أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, a ‘yan uwa, kamar yadda kuka saba bibiyar mu akan fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wanda suka shafi addinin Musulunci, to a yau ma alhamdulillahi kuna tare da mu akan wani bayani na matsayin mafarki a cikin Musulunci, wato yaya tsarin mafarki yake, sannan kuma ta yaya mafarki ya samu muhimmanci tun daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin Sunanu Darimi akwai hadisi wadda Imamu Darimi ya kawo shi, shine hadisi na 2901. Wannan hadisin al'imamu Darimi ya kawo shi a babin fi ƙaulihi ta'ala lahumul bushra fil hayati duniya. Ya ce akbarana Muslimu bin Ibrahim, haddasana Abanu, haddasana Yahya, an Abi Salamata, an Ubadata bin Samit قال قلت يا نبي الله، قول الله لهم البشرى في الحياة الدنيا. فقال سألتني عن شيء ما سألني عنه أحد قبلك أو أحد من أمتي. قال هي الرؤيا الصالحة يراها المسلم أو ترى له. الحمد لله. Wannan hadisi ya koro shi da wannan isnadin kamar yadda muka karanta, ya ce mana Ubadatu ɗan Samit, Allah ya ƙara masa yarda, shi Ubadatu ɗan Samit ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubadatu bin Samit shi ne ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya ma'aikin Allah, wata aya da ta zuwa cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lahumul bushra fil hayati duniya, su muminai za su dinga samun albishir tun suna wannan rayuwa ta duniya akan irin yanayin da za su tsinci kansu a lahira idan sun ji. Sai ya ce, to ina ma'anar wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muminai za su dinga samun albishir tun daga wannan rayuwa ta duniya ɗin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubadatu bin Samit, ya Ubadatu, haƙiƙa ka tambaye ni wani abu wanda gaba ɗaya a cikin halitta ta sahabbaina ko a cikin al'ummata ba wani mutum da ya tambaye ni wannan tambaya da kamun. Shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Ubadatu bin Samit. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ubadatu bin Samit, wannan ayar tana nufin mafarki ne mai kyau da musulmi zai gani. Misali, kai mafarkin ga kanan a cikin wata gona mai kyau, to wannan albishir ne na arziki da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka, kuma albishir ne na nutsuwar rayuwa da za ka samu. Sannan kuma haka nan mutum ya yi mafarki, gashi nan ya wani ya hau kan bishiya, ya je ya samu wani gida kyakkyawa ya hau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya yi mafarki irin wannan. Sai manzon Allah ya ce wa sahabbai ya fassara wannan mafarki Cewa an kai shi ya hau kan wata bishiya, akan bishiyar akwai wani gida mai kyau da manzon Allah ya hau, sai ya ce wa mu'minai sahabbansa, to wannan aljanna ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi ya gani, domin ya ga gida ne akan bishiya wadda bai taba ganin irinsa ba. To haka nan kai ma idan kai mafarkin ga kanan ka hau kan bishiya kuma ka shiga wani gida, albishir ne na gidan aljanna Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Ko kuma ka ganka ka hau beni, to wannan albishir ne na ɗaukaka da ci gaba da nasara a cikin rayuwarka. To in dai har mutum ya yi mafarki wanda ya zama mai kyau, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan albishir ne Allah subhanahu wa ta'ala yake masa, in ma game da lahira, in ma ga wani samuwa da zai yi a duniya. Shine Allah ya ce lahumul bushra fil hayati duniya. Sai manzon Allah ya ce kuma autura lahu, ko kuma aiwa mumini wannan mafarkin. Kenan mafarkin za a iya ba kai za ka yi ba, wani abokinka ne ko wani ƙaninka ko wani yayanka ko ɗalibinka ko wani ɗan uwanka shi zai maka mafarkin wane na ganka a cikin yanayi kaza. Kamar yadda zaka ji sahabbai Annabi yana ce musu ya gansu a wani guri, kamar yadda zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa wa wasu daga sahabbansa, wane na ga ta na ji takun takalminka a gidan aljanna. To irin wannan dai shine mafarkin yake nuna a wannan hadisi, yake nuna mana cewa idan har mutum aka yi masa mafarki mai kyau, to albishir ne gare shi, insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai samar masa da wani biyan buƙata ko wata nutsuwa ko wata wani zai cika masa wani burinsa da yake yi. Wannan shine insha Allahu ma'anar wannan aya. Don haka ‘yan uwa mu gane duk mafarkin da muka yi idan mai daɗi ne mai faranta rai, to albishir ne ake mana. Wannan shine. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna buƙata ga duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo namu, kada ku manta ku dinga mana comment da sallallahu alaihi wa sallama. Wannan roƙo ne gare mu dan ya zama mu da ku duka mu samu falalar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Subhanallahi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.